'Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya maimaita mana wannan lokaci a raye kuma cikin ƙoshin lafiya. Muna yin addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika da kyau da imani. Wa'anda suka riga mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masu rahama. Ƙasarmu Najeriya mai albarka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana sauƙi. Wa'annan walhalu da muke ciki, Allah Tabaraka wa ta'ala ya dafa mana. Allah kare bar mu da ainihin ayyukan da muke yi na laifi. Allah ta'ala ya ji tausayin mu ya kawo mana sauƙi. To za mu tashi ne inda mu kwana a wancan mako. Har yanzu muna cikin wannan sura mai tarin albarka, suratul Baqara. A wancan zama mun karanta aya ta 106, yau kuma aya ta 102. Za mu tashi akan aya ta 103 a yau. Walau annahum amanu wattaqau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير.
Na'am.
لو كانوا يعلمون.
Na'am. Idan mun tuna da kyau, aya ta 102 aya ce mai tsawo wadda Allah Tabaraka wa ta'ala a cikinta yi mana bayani na cewa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam bai kafurta ba ko bai ta'amuli da sihiri ba. Su dai Yahudawa su ne suka himmatu da wannan al'amari na sihiri, suka yi suna, suka yi ƙarfi, har suka danganta ga Annabi Suleiman. Shi kuma Allah ta'ala ya kore, ya ce wa ma kafara Suleiman walakin na shayatin kafaru. Annabi Sulaimana bai yi kafirci ba ko bai yi sihiri ba, su dai Yahudawan su ne tsantsan kafirai. Daga cikin abin da ya sa a wannan aya suka kafirta cikakken kafirci, ta'amalinsu da ko wato ainihin sihiri. Kuma muka bayyana cewa an saukar da mala'iku guda biyu a birnin ƙasar Babila, ƙasar Iraki, wadda Allah ta'ala ya turo su fitina ga mutane su karantar da sihiri. Wasu suna korewa cewa a'a, ai mala'iku ba za su karantar da sihiri ba, domin abu ne wanda yake na laifi, ba za a ce sun yi shi ba. To su an turo su ne su kasance fitina, kamar yadda su da kansu suka faɗa, kuma sun karantar, wa'yanda suka koya suna gaya musu cewa fitina ne. Wannan yana nuna mana cewa akwai sihiri, illa shi mumini kar ya yadda ya zaci wani abu yana iya samun sa ba Allah ne ya rubuta, domin shi karan kan sihirin idan an yi baya amfani sai Allah ya so. Allah sai ya so saboda wadda aka wa sihirin ya samu lada, wadda suka yi sihirin kuma su samu azaba. Shi sa za ka samu mutum sai ya ɗauki takobi sai ya fille kan ɗan uwansa. To Allah ya so, illa shi wanda ya wannan aikin domin ya kwayi zunubinsa, shi kuma wanda aka yi wa wannan ta'addanci gobe kiyama ya samu sauƙi. Abubuwa da dama yana faruwa wanda mutane ke yi, Allah ya so, amma duk wanda ya yi to zai ɗanɗana kuɗansa, domin an hana shi tun tuntuni cewa kada yi. To shi sa sihiri yana nan, masu yi suna yi, illa shi mumini musulmi na ƙwarai kada ya taɓa tunanin cewa wani yana iya cutar da shi idan ba abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta mashi ba. Wannan ita ce mafita. Sa'an nan bugu da ƙari akan wannan babi na sihiri cewa akwai shi, shi yasa manzo sassan ya karantar da addu'o'i daban-daban na maganinsa da dukkan ma wanda yake wato mugun nufi a kanka da maita, duk ake so mutum ya dinga karanta kulakulan nan guda biyu kuma da kulhuwa, ayatul kursi, musamman idan mutum ya zo bacci. Duk wayannan magunguna ne, rigakafi ne na irin wayannan abubuwa wadda ana samun mayagun mutane suna aikata. To Allah ta'ala a nan sai ya ce walau annahum amanu wattaqau, domin cikon wacce aya ce Wato bayanan har yanzu yana ci gaba, domin su sun sai duniya ne suka bar lahira da wannan al'amari da suka faɗa a cikin sihiri. To sai Allah ta'ala ya ce walau annahum amanu, da dai sun yi imani da Allah, imani da gaskiya. Domin shi mutum ya ce ya yarda da Allah kawai da baki bai kai zuci ba, ba ya tabbatar da imaninsa. Shi yasa a cikin mu ake samun munafukai, su ma suna cewa su ma sun yi imani, amma kuma mene, ba su da imani. Har ma suna zuwa masallaci, hatta zamanin manzo sallallahu wasu su ma suna sallah a sahun gaba. To kaga babu imani, na baki ne kawai, bai kai ciki ba. Shi yasa ko da Yahudawa sun ce sun yi imani da Allah, ba imanin gaskiya ba ne. Ko da Nasara sun ce sun yi imani da Allah, ba na gaskiya ba ne. Imanin gaskiya shine bayan ka furta a can cikin zuciyarka yadda da Allah, kuma ka yadda shi kadai ya cancanci abota ba waninsa ba. Kai imani da mala'iku, kai imani da littattafai, kai imani da manzanni, kai imani da tsayawan alkiyama, kai imani da kaddara. Wa'annan su ne rukunai manya-manya ginshiƙai na tabbatar da imani. To wa'annan ba su da shi, Yahudawa da 'yan sihiri ba su da shi, wannan imanin ba same shi ba. Shi sa Allah ta'ala ya ce walau annahum amanu, da dai sun yi imani na gaskiya, wattaqau, sa'annan suka ji tsoron Allah. Wani lokaci zaka ga an kawo imani da takawa tare, to sai imani ya tsaya akan waɗannan rukunonin abin da za ka yi imani a can cikin zuci, shi kuma takawa ya nuna a aikace. Ka nisanci duk abin da Allah ta'ala ya ce ka nisanta, sa'an nan ka aikata duk abin da Allah ta'ala ya ce ka aikata. Wannan shine ma'anar takawa. A duk lokacin da aka haɗa su a waje guda, to abin da suke nufi, walau annahum amanu, wannan na zuci na wa'annan rukunan, wattaqau, suka ji tsoron Allah. Alaman kana jin tsoron Allah ba kawai ka ce kai mai tsoron Allah ba ne, ko kai rawani, ko ka dinga shiga na ustazai, ko a ganka da kafin casbi kana ta yawo cikin jama'a, ana magana kana magana kana jin casbi. To ba shi ba ne. Dole sai ka tabbata abinda Allah ta'ala ce a yi to ka yi, abinda Allah ta'ala ce ka bari ka bari, to shine kana takawa. Wani lokaci sai ka samu mutane sun ɗan ruɗe haka da shigan mutane. To su wayannan bokayen da muka ambata ai sun fi kowa katon canzi da sa rawani da shigan addini da nuna zuhudu in duniya. Kaga ɗan gidansu kamar wata bukka bukka, amma mugun kaya ne, ya ƙwace kuɗaɗen mutane, ya ƙwace imaninsu. Yana cikin bukka yana ce a je a kawo sauro, sauro 77 daga Nijar, ko baƙaƙe, ko da ba su taɓa cizon ɗan adam ba. Ina aka samu wannan sauran? Yana nan yana kwashe dukiyar mutane, yana kwashe imaninsu. Amma wannan shigan ba za ta ma barazana ba, domin ƙarya ne, wannan shigan ba ta gaskiya ne. To shi sa imani ya zanto ka yarda da wa'annan rukunan, kana aiki da su, zuciyarka ta gamsu ta nutsu, sa'annan kuma gaban jiki suna tabbatar da abin da Allah ta'ala yake so, tun daga kan ido, baki, hanci, farji, ƙafa, hannu, duka su yi tsoron Allah. To shine mutum ya haɗa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a nan, ya ce walau annahum amanu wattaqau lamasubatun min indillahi khair. Da kuwa ladan da aka tanadan musu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shi yafi alkhairi a gare su, shi yafi alheri akan wannan barnan da suke na sihiri, shi yafi alheri akan raba miji da matarsa da sihiri. Domin abin da ke tsakanin miji da mata na wato danƙon soyayya yana da ƙarfi, da ƙarfin gaske, amma masu sihiri suna ɓalla shi. Sai ga an soma faɗa ba dalili saboda sihiri. Kaga mutum ya zo ya kusanci iyalinsa baya iya kusantar saboda sihiri, ko da ta ga mijinta ta ga wani abu wanda yake Ba abin da sabu gani wata ga abin tsoro duk yana faruwa, sai ga ana ta rigima akan wani yayi sihiri. Shi sa ake daɗa tuna mana azkar, yawan yin zikiri da ambaton Allah tabaraka. To wannan shi ya fi lada a wajen Allah tabaraka wa ta'ala, domin idan ba su yi haka ba, to azaban da ke jiran su, ko da sun more abin ko sun samu jin daɗi a sihirin da suka yi, sun cimma burinsu a duniya, to akwai azaba yana jiran su. To kuma ba masu sihiri kaɗai ba, duk mai ɓarna a duniya, wato barin wannan ɓarnan shi ya fi mashi alkhairi da ya sani. Da a ce mutum yanzu yana da ikon ya saci miliyan na wani, to barin wannan miliyan ɗin na wani shi ya fi maka a lahira, tun a duniya ma shi ya fi maka. Don waɗansu tun a duniya Allah ta'ala zai soma azabtar da su akan ɓarnan da suka yi na zaluncin waɗansu, wasu kuma za a jinkirta musu, wasu za a haɗa musu. Bare uwa uba a budget ka dinga sa kuɗin da ba naka ba, ka zo kana ɗiban su kana zuba a jihu, ko a baka abin nan wata cibiya ta gwamnati ka dinga kwashe kuɗin jama'a. To rashin yi shi ya fi maka alkhairi da ka sani. Ko ƙwararren mazinaci, rashin zinan shi ya fi mashi, ko ƙwararren mashayin giya, ko mai shan ƙwayoyi, duk barin wannan shi ya fi, domin magana ce ta idan an zo lahira ba za a dawo ba. Shi yasa Allah ta'ala ya kawo lada, ya ce lamasubatun min indillah, da sun bar wannan ladan da ke wajen Allah shi ya fi. To kai kiyasi akan dukkan wani laifi da mutum yake yi, rashin yin laifin nan shi ya fi. Har a sauko kan kallon mata, ya sauko kan faɗin maganar da bata dace ba akan wani, duk rashin yin wannan shi ya fi. La masubatun min indillahi khair, in ka bar wancan abinda zaka samu a wajen Allah tabaraka wa ta'ala shi yafi. Sai Allah ta'ala ya ce law kanu ya'lamuna, amma fa da sun sani. Da yawa mutane ba su sani ba, sai mutum ya wani abu na laifi sai yana murna saboda ya samu duniya a ciki. Yake kidnappers su kama mutane su karɓi kuɗi suna murna da wannan kuɗin. Da sun sani da tun sun mai da wannan kuɗin sun yi istighfari. Law kanu ya'lamu, da sun sani, domin ko kamar gobe ne, duk zaman da kai a duniya wata rana za a ce baka, duk daɗin da ka ji kuma ya ƙare, to kuma azaba zai fara, ba zai ƙare ba. To shi sa ɗan adam abin tausayi ne, babu wani abu da duniya kai halal ma tukunna ba ta zama wata tsiya ba, balle kuma a ce ta hanyar da ba daidai ba. Shi sa irin waɗannan ayoyin zaka samu ayoyi ne na tarbiyya, na jan linzamin mutane cewa su shiga taitayin su, kar su dinga ɗauka suna morewa. A'a, wannan morewan ta lokaci ne ɗan ƙanƙani, ana fidda ran mutum yanzu shikenan an ƙare, wannan daɗin kamar bai ji ta ba. Wallahi da tun da aka haifi mutum a duniya yana jin daɗi, yana jin daɗi har shekara 150. Ka san da ɗan Najeriya dai ba zai wuce 150 ba, a dai bashi a 100 ɗin. Wannan zamanin kama da matsaloli suka yawa, in ka ga ɗan shekara 100 ai gudu za ka yi. To idan ma ka kai shekara 150 a ce baka cikin wahala, a ran da aka zara ran wannan lokacin kaɗai ka manta duk wani nima da kai. To shi sa Allah ta'ala ke kawo hankulan masu dabara, yake gaya musu abin da ya tanada musu, yake gaya musu ko idan fa mutum bai zaɓi can bai zaɓi nan, to abin ba zai kyau ba. Shi sa laukanu ya alamuna, kaga wannan ana magana ne da wanda suka sani, wanda ba su sani ba kan ba abin da ya dame su. Sai ga mutum kawai ba ma Allah, yana ta holewansa kawai, shiga wannan motan ya sauka, ya hau wannan motan ya sauka, ya hau wannan jirgin ya je ƙasa, ya kwashi wannan ya yi hidima, a yi ta fati, a yi ta jin daɗi, a yi ta holewa. To lokuta ne kaɗan, ba su da yawa. Allah ta'ala ya samu dace. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا وللكافرين عذاب أليم.
Har yanzu akan wayannan Yahudawan Allah ta'ala yake kuɓan muminai, musamman sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda suka rayu tare da shi. Ya san su mutane ne na musamman, zababbun Allah, ‘yan gatan Allah, sabon Rasulullahi. Duk wanda ya sa'a ya yi hannu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi ido huɗu da shi, ya yi imani da shi, ya zauna a majalisansa, ina za ka haɗa shi da wani gura-gura? Ai ba su haɗuwa. To yanzu kai ko president na Najeriya ka je kai hannu da shi, ai ka dinga gaya wa ne, ai na je Bila, ai mun gaisa da Tinubu, ko ba haka ba? To manzo Allah sallallahu alaihi ina za ka haɗa shi da wani ɗan adam? Ba bas ba bai haɗuwa. Wanda ya gan shi, ya hannu da shi, ya yi imani, suka zauna, ya ma mai tambayoyi. Kibladan. Ai shi sa in ka dubi wautan yan shi'a sai ka ga cewa ko baka yi karatu ba suna da wauta. A za'i mutane su kewa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne abokanansa, su ne sirkanansa, shi ne sirkanansu, su ci abinci tare, su yi farin ciki tare, su je yaƙi tare, a ji musu tare. Sai ka zo kana tasha kana nan kana hayaniya akan su. Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an. Kajin da Allah yake yaban su da sujjada da sallah da tsayuwa da alaman imani. Kai kana na Najeriya ana ta hayaniyan abin nan kuɗin mai kullum, ana ta hayaniya, ana cikin fargaba, ana cikin fargaban kidnapper, ana cikin fargaban kullun tsada. An kaje kasuwa komai ya ka haɗa da mutanen da suke tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba su haɗuwa. To shi sa idan ka ji an kwaɓe su akan wani abu, to mu tuni mu kwaɓu, tuni mu nisanci abu. Kaga nan da su ake yi domin abin da su ya faru. Allah ta'ala saukar da aya. Mu babu wani abu da zai faru akan masu saukar da aya. Aya ta riga ta ƙare. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina, ya ku masu imani kada ku dinga cewa ra'ina. Wa qulu unzurna, ku dinga cewa unzurna, wasma'u kuma ku saurara. Wannan ayan ta faru ne saboda kalmar ra'ina tana da ma'ana guda biyu, ma'ana mai kyau da ma'ana mara kyau. Tana nufin saurara mana, tana nufin muna sauraron ka, muna jin ka, muna so mu ƙara ganewa, ba mu lokaci mu gane mu fahimci abin da ka faɗa. Ita ce ma'ana mai kyau. To akwai ma'ana mara kyau na zagi, na zagi. To su Yahudawa da suka ji sahabbai suna cewa manzon Allah suna ra'ina, sai suka ji daɗi, sai su zo su faɗe ta, amma su ba na wannan mai kyawun ba, ba na saurara ba, a na zagin suke nufi. Kaga kalma ce mai ma'ana guda biyu. Wasu malamai suka ce a harshen Hebrew, harshen da aka saukar da Bible, da Old Testament da sabuwa Hebrew, to a cikin wannan yaren ra'ina zagi ne, ko taɓaɓɓe ko wofantacce, wani abu dai wanda yake bayi da kyau, mummuna ne. To su tunda sahabbai suna cewa manzo Allah ka saurara mana mu gane, saurara mu fahimta, ka jira mu, to su ma sai su faɗa, amma su ba wannan suke nufi ba, su wannan na zagin suke nufi. To sai Allah ya kwaɓi sahabbai ya ce ku daina ma faɗa gaba ɗaya, ku dinga cewa manzurna, saurara mana, wanda shi ba da ma'ana biyu, shi ba za a iya kama tashan ɗaya tashan ba, tasha ɗaya ne kawai. To kaga da sahabbai ake saboda matsayinsu da girmansu, har maganganunsu da suka faɗa Allah ta'ala ya sani, in akwai na bari a bari, in akwai na gyarawa a gyara. Duk maganganunsu da ba gyara ba magana ne mai kyau. Shi yasa duk inda suka yi wani abu wanda ke buƙatan a tankaɗe a rairaye sai a tankaɗe, mu mu zo mu bi. Sai ka zo kawai abin nan ka haɗa kanka da su. Yanzu ko kai ido da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka haɗa da idan da yake kalle kalle. Su ha gidansu yana zuwa ya ziyarce su. Yanzu a ce ga annabi ya zo gidanka, a aka yi abu yayi.
Kansilo ma ya zo gidanka ke murna, bai abin nan ana ta fama da abin da za a. To su sun samu wannan falalar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ma ya ce manzon sallallahu yana so ya zo gidansa, sai annabi sai ya zo gidan shi. Ba irin namu ba ne. Yanzu kai ka isa ka ce gwamnan garin ku ya zo gidanka, in ba ka isa ba. Sai ce me wanda yake faɗi? Ce an ce ya zo, me zan je ne a gidansa? Ai gwamna ba zai je gidanka ba. Bare uwa uba shugaban kasa. To annabi sai ya wuce duk wannan, amma sai ya je gidan mutum. Wani ma a je gidan ba abin da za a yi gabatar manzon sallallahu alaihi. Ba abinci cikakke a gidan bare a gabatar mishi, amma sai ya je sallallahu alaihi wasallam. Wayannan sun yi rayuwa na imani. To sai Allah ya ce su daina faɗin ra'ina. To a nan darasi mu kuma shine duk lafazin da zaka faɗa ba a fahimce ka ba, ko da gaskiya kake nufi, to kar ka yi amfani da wannan lafazin, ka nemo wani. Ko a gidanka ne, kai wani lafazi wadda hajiya za ta gane kana so ka ƙara aure ne, kuma kai ba ƙara aure za ka yi ba. To me ne jawo fitina? Ba fitina. Ko ba gane ba? Ko wani waya za a yi a zargi wannan waya, to kar ka yi ta. Ka nemi inda ba za a samu zargi ba kullum, ba tsoro ba ne. Hikima ce ta rayuwa na ka zauna da kowa lafiya. Ita ma hajiya, uwar gida ko amarya, kada ta dinga waya a lokacin da mijinta zai zarge ta ce anya wannan wayan ko akwai gaskiya a ciki. Ka ta yi, dole ne ki waya, ki kashe wayan yana nan gaba ɗaya. An gama tun daga shi ya zo, ya dawo daga gona, ya dawo daga ofis, ya dawo daga kasuwa, ya dawo daga wajen harkokinsa, an gama. Amma ga mace minti 50 tana waya, mijinta yana zaune yana jiran abinci. Dole ya zargi, dole ya zargi. Ko wani ustazu, babban ustazu ne na Abuja, suka faɗa da matan saboda waya. Da aka kawo min na ji abin waya ne ake ta yi, an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, shi ko bai da haƙuri. Sai ce kawo wayan nan da gani, waye wani lamba ne, ai ta rigima. Idan aka bincika sai a gane mahaifiyarta take waya, sanda aka yi sau 5 a jere daban-daban lokaci. Kaga wannan, to me amfanin yin waya in ba neman takala ba? To shi sa duk abin da za ka yi ba da wani ma'ana wadda ba a fahimce ka ba, to kar ka kawo shi. Ko wa'azi kake yi, in za ka yi wata magana wadda za ta jawo mutane matsala, to kar ka yi ta. Ai kana so ka maganin matsala ne, ba kawo matsala ba. To a cikin lafuza da cikin ayyuka, duk abin da mutum ya ga zai yi ya kawo ma'ana daban-daban, to ya bata. Ka san ana Abuja ne wani ya shiga masallaci da takalma, ya ce sunna ne, ko ba gane ba. Kaga ya kawo mushkila yanzu, akwai ma'ana biyu a nan, ko ma'anan sunna ko ma'anan renawa. Su mutane abin da za su ɗauka ya rena masallaci ne, tunda wannan sunnan su ba san ta ba. Kuma shi ne liman, yanzu wani rikici. Da ma mu ne kaga idan ya soma hayaniya sai liman ya ƙwace shi, ce a'a ku bar shi akwai wata sunna haka. To shi liman shi haka. Ha, ya ce sahu, aka duba aka takalma. Sahu, rabi suka yi sahu, rabi suka yi ƙin sahu. Ai faɗa aka yi masallaci, a wannan sallan bai yi ba. Doke doke aka yi. Kaga me da kawo wannan? Ya kawo ma'ana guda biyu. Na'am, akwai kai sallah a takalmanka, sunna ne. To amma yanzu kaga ya ba da ma'ana guda biyu, mutane ba su gane ba sunna yake so yi kore na masallaci, ba su ma san wannan sunnan ba. Shi sa komai za ka yi a gida ne, a masallaci ne, a ofis ɗinka ne, duk abin da ka san za ka yi mu'amalar jama'a zai ba da wata ma'ana. To ka ɗauko wacce ba za ta ba, idan liman ya shigo ya tuba takalman sai ya zo shiga gaba za a samu matsala. To me yasa za ka kawo wancan? Kai ba karantar da su kai ba, su ba sani suka yi ba, kuma ba dole ba ne. Kowa ya ce maka dole sai ka yi sallah a takalmi, ba dole ba ne, ba dole ba ne. Amma idan ta kama yanayi, misali yanzu za ka yi sallah a waje cikin rana, ga zafin ƙasa, ga ka baka da sallaya, abin nan kafet ka zo da shi, sai ka sallah takalmanka. Waye zai same ka a cikin rana ya ce wani waye ce kai sallah? Ba wanda zai tambaye ka in ka san sunnan. Amma ka tako cikin kafet, ana share masallaci, ladan yana ƙoƙari, ka kuma ka taka wajen da takalmanka, Ba san da ka fito ba, ai dole a yi rigima. To wayannan duk abin da yake da abu guda biyu, ka ɗauki wadda babu matsala, ka huta. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u, ku saurara, walil kafirina azabun alim. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kafirai fa suna da azaba mai raɗaɗi, suna da azaba mai raɗaɗi. Wannan kariya ce babba da ake ba ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana yana iya fadawa kafirci duk wani abin da zaka wa manzo sallam wanda bai dace da matsayinsa. Duk abin da zaka yi wa manzo sallam wanda bai dace da matsayin manzo sallam ba yana iya kai ka kafirci. Kuma a wannan kafirci akwai azaba mai raɗaɗi. Domin me? Domin ayan tana magana ne akan kwaban mutane kada su wuce su yi shishigi akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajen bayani, wajen magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a magana wacce bata dace da matsayinsa ba a gabansa. Haka bayan rasuwansa ba a yadda. Shi sa duk wani wanda zai zo ya faɗi wani mummunan magana akan manzo sallallahu ba za a bar shi ba. Kada ma ya fara kawai. Ba wani maganar saurara mishi, ba za a saurara mishi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walil kafirina azabun alim, lallai kafirai suna da azaba wacce take wato ainihin mai raɗaɗi. Na'am.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
To su Yahudawa ba sa son wani alkhairi da Allah ta'ala zai saukar wa muminai da musulmai, ba sa so. Da yake su suna da ilimi, su ba kamar nasara ba ne, suna da ilimi, ba sa so. Duk wani alheri da zai sauka ba sa so. Kisa a lokacin manzo sallallahu babu abin da ya fi alkhairi kamar saukan alkur'ani ne, saboda shi ne zai tsare ma duniyanka kuma ya kare ka a lahira. Alkur'ani duk abin da Allah ta'ala zai ce yi ko bari shi ne amfaninka a duniya da kuma amfaninka a can lahira. Saka shi ne mafi girman alheri. To sai Allah ta'ala ya ce a nan ma yuridu allazina, haka ne ko? Ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi, su kafirai ba sa so wa'anda aka ba ma littafi ba sa so, walal mushrikin, haka nan mushrikai su ba sa so. Wayannan ƙungiyoyin duka biyu, dukan su kafiran ne kuma dukan su mushrikan ne. Da Ahlul kitabi da masu bautan gumaka ba sa son wani alkhairi an yunazzala alaikum, ba sa son wani alkhairi ya sauko min khairin min rabbikum, daga wajen Ubangijinku ba sa so. Da an yi wahayi bakin ciki su, saboda su kuma sahabbai abin da suka fi so a lokacin su ji Allah ta'ala ya saukar da wani abu, saboda alkhairi ne. Yadda ɗan Najeriya ke neman naira ruwa a jallo, haka su suke son wahayi ta sauka. Allah ta'ala ce ku yi kaza zan ba ku aljanna, ku yi kaza zan ba ku aljanna, ku yi kaza za ku samu yadda ta, kar ku yi kaza ba na so, kar ku yi kaza ba na so. Suna jin daɗi, babu abin da ya kai shi daɗi a wajen su. To su kuma Ahlul kitabi Yahudawa da kuma mushrikai masu bautan gumaka ba sa son wannan abin ya sauka. Daman su kullum baicin su alkhairi sun san bata wajen su, to ba sa son ya je kuma alherin wajen wanda Allah ya zaba, ba sa so. Haka mugun mutum yake, shi dai ya san daman ga inda zai koma, to kuma baya son alkhairi ya shafa. Haka mai hasada yake, mai hasada ko ba zai samu kuɗi ba to baya so kai ma kai kuɗi, ko baya da mota to bai so kai ma kai, to in baka da mota baya da mota ba zai taimaki wani. Allah shiga ta wala. Amma saboda bakin ciki da mummunan nufi sai ka samu a gida ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya, saboda hasada baya son wani ya ɗaukaka a gidan. To duk ku talakawa ne, to shi ke da ra'ayi zai ku ta shan wahala, tunda shi ɗayan da Allah ya wa arziki kuna bakin ciki da shi. To haka kafirawa suke da Yahudawa, ba sa son alkhairi, daman su ba su da ita, to wanda ake bawa ma ba sa so. Ma yawaddu allazina kafaru min ahli kitabi walal mushrikin an yunzala alaikum min khairin min rabbikum. Sai Allah ta'ala ce wallahu yahtassu bi rahmati man yasha. Allah shi ke zaɓen wanda yake son ya lulluɓe su da rahmarsa, ba kai zaka zaba ba.
Shi yasa sai ga mutum a gidan kafirawa amma shi ya musulunta. Shi shi kadai ya musulunta, amma duk zuriyar kafirai ne. Allah ya zaɓe shi da rahamarsa. Wani kuma ɗan liman ne sai ya bauɗe, sai ka samu ƙwayo yake sha. In ka mai magana sai ce ai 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 baban shi liman ne. A baban ka liman ne, in an je can eh baban ka ne zai ƙwace ka. Saboda rahama Allah ta'ala yana lulluɓe wanda ya so ne. Akwai wani dan uwa mutumin Kalaba, yana shekara 12 musulunta a Kalaban, saboda waɗanda suke kawo shanu daga arewa suna zuwa wajen kakarsa mai kuɗi ne. Ni mun yi karatu da shi a Sudan, duk zuriyarsa kafirai ne, shi kaɗai ne musulmi. Ya ce wannan ɗabi'un waɗannan mutanen ɗabi'u ne masu kyau. Ya nemi izinin kakarsa ya musulunta, mace ta ce ka musulunta, ni ma dai na yarda da mutanen nan, amma Allah bai zaɓi mata musulunci ba. Tana goyon bayan shi da dukiyanta, ta kai shi Zariya ya karatu, har Allah kai Sudan, yanzu America yake yana da'awa, yanzu haka ina magana nan. Shi shi kadai a zuriyarsa, saboda Allah ya zaɓe shi. Eh ban yanzu abin da yake a nan kwan biyu. Kaga zaɓa Allah ta'ala ya zama ginshiki na addini. To Allah ta'ala ya ce shi Allah wallahu yahtassu bi rahmati man yasha, shi ke zaɓen wanda ya gana a cikin bayansa. Allah ya zaɓe mu gabaki ɗaya. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce wallahu dhu fadlin azim, Allah shine mai falala wanda yake falalansa mai girma. Allah ya lulluɓe mu da wannan falalar ta shi.